Inda rai na sani akwai rabo yana zuwa.
Duk wahalar da aka sha a baya, ni ai komawa gefe yanzu zan yi zama 'yar kallo. Kai ya kamata ka tusa ta a gaba ka je ka nema mata makaranta.
Ga baki ɗaya na fuskanci ka fara baya-baya da ni.
Ai daga ranar da na manta da kai na zama butula ai.
Ina so ki gaya min gaskiya abin da ke tsakaninki tare da Bukar.
Magana ta gaskiya, Jamilu, na kamu da son abokinka.
Me kuma ya faru da har yau ta zama rana ta farko da zaki mun tsaki?
Kamar yadda yau ce rana ta farko da na ganka da Aisha ba?
Sarakan kishi.
Haka ma za ka ce?
Dakata. Ba da kai nake magana ba.
To malam, ka fahimtar da mu ta sigar da za mu fahimta mana.
To ina so na maka wani akan Aisha. Babu kai, babu ita.
To kai awa ubanta ne kai ko kuma madaurin aurenta da har kake faɗin wannan maganar? Wannan shi Aisha ta fitar ba kai ba.
Sai dai shi haƙura. Idan ko ba haka ba, to shirya tunkara a ranar da zan zo masa da ita.
Kai dai ka shirya tarar arada, amma ni ba wata arada da zan tara, malam.
Ban san so ba, saboda ban taɓa yi ba. Amma a yanda na ji mutane suke fassara ta, na tabbata na faɗa tarkon sanka.
Inda rai, inda rai akwai rabo.
Yau lafiya kika shigo gidan nan kina ta farin ciki, kina fara'a haka?
Kuma wallahi lecture ɗin yau yayi masifar rai.
Yau dai Allah ya tona asirinku, yanzu me za ku ce?
To amma
Kaga, wai wa kake nema ne?
Rikayyanka mana.
Aisha kawai kake nema.
Ni fa ban ce ba.